2022. Ci gaba da karatun littafin mu mai albarka, littafin At-Targhib wa Tarhib na Imamul Munziri rahimahullah. In ba ku manta ba, muna cikin Kitabul Buyu'i na littafin. Jiya mun kai ƙarshen babi mai kwaɗaitar da 'yan kasuwa game da tsare gaskiya, gaskiya ga magana da kuma ga aiki, da tsoratar da su daga yin ƙarya da kuma rantsuwa ga kasuwanci ko da sun kasance masu gaskiya. Sannan mun yi babi shi ma mai tsoratarwa dangane da ɗaya daga cikin abokan hulɗa ya ha'inci ɗaya. Sadda duk mutum biyu ko fiye da biyu sun ka haɗa ƙarfi su yi hulɗa ta kasuwanci ko ma ta menene, to haƙƙi ne su riƙe amana. In sun riƙe amana, Allah Tabaraka wa Ta'ala yana tare da su, zai taimaka musu ya haɓaka kasuwancin, ya sa mishi albarka kuma ya tsare shi. Amma lokacin da duk ɗaya daga cikinsu ya yaudari ɗaya, to shikenan sai Allah ya fitar da hannunsa, sai shaiɗan ya zo ya shiga. Kaga ƙarshen abin kuma ba zai yi kyawu ba. Don hakan ga duk abin da a hulɗa, to haƙƙi ne a riƙe amana. To yau da yarda Allah za mu tashi sabon babu, ya ce at-tarhibu min at-tafriqi bainal walidati wa waladiha bil bai'i wa nahwihi. Babin mu na yau tsoratarwa yake yi min at-tafriqi, daga rabewa, bainal walidati, tsakanin mahaifiya, wa waladiha, da ɗanta, bil bai'i, ga sayarwa, wa nahwihi, da makamancinsa. Lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama ana yaƙi, ana samu koyangi ko ana samu bayi. Sai ya zan mutum yana da kuyanga, kila kuyangar tana da ɗa ƙarami wanda take ba mama. To sai lalura ta kama shi, yana son ya sayar da kuyangar. To abinda a haƙe na shari'a, kada ya raba mahaifiya da ɗanta. In zai sayar da su, ya sayar da su tare. Ina fatar kun fahimta. Ya sayar da mahaifiyar ya riƙe ɗan, ko kuma ya sayar da mahaifiyar daban, ya sayar da ɗanta daban, wannan laifi ne babba, kamar yadda za mu ji cikin wannan babin insha Allah ta'ala. Kaga wannan saboda tausayi na musulunci. Eh? Haramun ne, babban haram, mutum ya raba mahaifiya da ɗanta. To wannan kuma ba ya tsaya ga koyangi mata ba kawai, wannan har dabbobi. Kana da tunkiya ko akuya ko saniya ko raƙuma, duk dai wata dabba tana shayar da ɗanta mama, lalura ta kama ka za ka sayar da dabbat, to abinda shari'a ta ce, ka sayar da uwar tare da ɗan. Amma ka kama uwar tana kuka, ɗan na kuka, ka sayar da uwar ka riƙe ɗan, ko ka sayar da uwar ga wani mutum daban, ka sayar da ɗan ga wani mutum daban, wannan ka saba ma shari'a. Kuma in shari'a ta ja, za a zo a walwale cinikin, a dawo da dabbar a haɗe ta da ɗanta. Ina fatar kun fahimta. Sannan wanda ya yi haka nan, wanda ya raba mahaifiya da ɗanta, to za mu ji irin wa'idin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sami shi, babban laifi ne.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.